Saboda haka ziga ce take kai mutum irin wannan matsayin. Bisa wani malami aka zo ana maganar laƙabi, wani ya zama kaza, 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 ana ta faɗar laƙuba na ziga. Sai ya ce wanda ya cika baya buƙatar wannan, wanda bai cika kuma wannan ba zai cika shi ba. Yana abin da ake nufi. Ya ce man kamula la yahtaju ila haza wa man naqasa fala yatafi'uhu al-alqab. Wanda ya cika baya buƙatar kowane laƙabi, wanda kuma bai cika ba laƙaban ba za su sa ya cika ba. Dan an ce maka kai ne kaza, kai ne shehi, kai ne Dakta, kai ne professor, kai ne kaza, kai ne kaza, idan baka kai ba wannan laƙabin ba zai kai ka gurin ba. In kuma ka kai to baka buƙatar sa. In ka kai duk waɗannan laƙabin baka buƙatar su. In ko baka kai ba, su laƙaban ko sun taru da yawa ba su ɗaga ka su kai kai kuma su cika ka ba. Sai dai su ta sa ma girman kai da jiji da kai da isa da sauransu. Shi yasa wata ran waɗanda ma suka kai ƙarshe a laƙabin za ka ko rubuta ba sa yi, sai dai an zo takardun su ka gani a jiki. Suna ga tawadu da ƙanƙan da kai yana ci abin da Allah yake ɗaukaka mutum. Kuma da mutum ya mutu fa duk sun daina aiki. Da ka faɗi ka mutu da takaddunka da laƙabanka duka, tun daga wajen mutuwarka za ka gane baka da wani suna sai gawa. Yanzu misali Dakta ya mutu, ko profesa ya mutu, ko shek ya mutu, ko me ake cewa a wurin jana'iza? Gawa. A matso da gawa, a kawo, a shigo da, a ɗaga, a ɗora, a sauke gawa, a sa a cikin, a rufe ta, a ɗauko ta, a tura ta. Duk wani laƙabi ya ce a ɗago prof. Prof ta faɗi, dokta ta faɗi, shek ya faɗi, Ustaz ya faɗi, malam ya faɗi, Alhaji ya faɗi, excellency, His Royal Highness ya faɗi, excellency, honorable, duk ba a faɗa a lokacin da ake jana'izar mutum. Ida dinga a matso da ita, a shigo da ita, a kawo ta, a ɗaga ta, a sauke ta, a wanke ta, a nannaɗe ta, a sa mata likafani, a fesa mata turare, a ɗauke ta, a saka ta a kabari, a gyara ta, a sa tukunya, a sa itace, a sa ganye, a zuba ƙasa, a rufe, a yayyafa ruwa, a watsi. Sai kuma marrabuka zai cece ka a gaban Allah. In ba ka da wannan sunan da Allah ya ce huwa sammakul muslimina, wannan sunan shine zai shiga kabari da shi. In ba ka da shi ka shiga ga duk wannan takaddun naka na iska, kuma ƴaƴanka ma ba za su yi amfani da su ba. Ko ƴaƴanka za su yi amfani da su? Shin kana da takaddu title, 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 title da ka tara? In ka mutu, wanda ya ɗau title ɗin nan ba za a ce to tunda yanzu shi shek ne kuma ɗansa ya mutu, to ɗan ya zama shek da takaddun shek ɗin. Ko tunda shi dokta ne, ɗan yanzu ya zama dokta. Ko tunda shi prof ne, ɗan ya zama prof. Ko tunda shi excellency ne, ɗan ya zama excellency. Ko tunda shi honorable ne, ɗan ya zama. Ba abin da zai wa wani amfani sai kai kaɗai da kai amfani da su. In ka yadda Allah yake so ka tsira, in ba kai ba, ba ruwansa da waɗannan abubuwan. Mai mumini kawai yake nema, mai imani. In ka je wa Allah da waɗannan sunayen ka tsira. Allah ya tsiratar da mu baki.